Tsoron a taba ka a tono ruhanai.
Hankalin 'yan TikTok ya tashi bayan an kama Unique Pikin kan zagin gwamna. Ban zagi Ganduje a kan Rarara ba, cewar Ahalan. Jarumi Aminu Ahlan ya kuka kan yadda wasu masu dandalin YouTube ke ɗauko wani tsohon bidiyo nasa da ya taɓa yi akan masu zagin Rarara lokacin da ya saka gasar Jagaba, inda yake martani ga masu zagin Rararan. Suke haɗa shi da gwamna Ganduje a cewa yanzu ya yi bidiyon yana zagin Ganduje. Ahlan ya bayyana har yanzu yana tare da gwamnan kuma yana ci gaba da yi wa gwamnati rubutu, yana kuma cikin tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo bai canja ba.
To, salamu alaikum jama'a. A mutane sun ɗauko wata sabuwar hanya, musamman masu gidajen talabijin na YouTube da suke ɗauko wani bidiyo na wanda na yi shi tsoho a kan Rarara, wanda wannan bidiyon na yi shi ne saboda lokacin na Rarara ya ce zai challenge da Jagaban, dan na yi comment wasu yara suka ringa zagi na. Abin da ya sa na fito na fushi na ringa zagin waɗanda suka zage ni kenan, wanda daga baya ma na ga bai ma dace ma tsaya ina daga tasu ba. To amma yau saboda Rarara yana rigima da Ganduje, ana ɗauko wannan bidiyon ana haɗawa a YouTube, ana nuna wannan zagin da na yi na baya na wajen wata 2, ba wai yau ba. Ana amfani da wannan bidiyon ana nuna duniya cewa kamar ganin ina zagin Ganduje. Haba Alhaji, wane ne? Ai duk duniya, duk duniya ba wanda ya isa ya raba da Ganduje, ba wanda ya isa ya raba da Murtala Sule Garo, ba wanda ya isa ya raba da su Balaraba Ganduje, ba wanda ya isa ya raba da su iya Zaura. Alhaji, in dai zan yi siyasa a rayuwar duniya, to ina tare da wa'annan mutanen, kuma ni marubucin su ne har gobe, kuma ina iya gwamnati rubutu. Idan za ku tsaya ku duba ku gani, akwai rubutun ma da na yi ajiya na Murtala Sule Garo wanda na kira shi da Garo Tinubu, the Jagabans in the Jagaban of the North and of the world and the Jagaban in the making. Sati 2 kuma da ya wuce na ƙara yin wani sabon rubutun wanda shi kuma ne magana akan Nasir Gawuna, nake cewa Gawuna growing popularity scared the living daylight out of others. To mutumin da yake wannan shine zaka ce wai zai zagi gwamnati ko in zagi Gawuna ko in zagi Ganduje wai saboda yana rigima da Rarara? No, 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 ku yi haƙuri da Allah. Harkar Rarara daban, harka ta daban, siyasar Rarara daban, siyasar Ahalan daban. Ni da kuke gani na, I am for AA Zaura, I am for Murtala Sule Garo, I am for Ganduje, I am for their entire family. Ni nasu ne har gobe, kuma ba su da marubucin da a Najeriya yake musu rubutu a jaridun Turanci wanda duniya ta sani kamar ni Sharif Aminu Ahlan. To a gobe na tare da su. Su kuma 'yan YouTube channel da suke har haɗa wannan abubuwa da wasu jaridu da suke ɗora hotona suna cewa na ce zan yaga mutane akan Rarara. To ina magana ne akan tsohon bidiyo ne aka zo aka liƙa saboda ana nema a yi min tabo. Baka isa kai min tabo ba wallahi. Duk duniya ba wanda isa ya raba da wa'annan mutanen. Garo uban gidana ne, Murtala ba ni da wanda ya fi shi, Zaura ba ni da irinsa, Balaraba Ganduje ba ni da irinsu, ba ni da irinsu Ganduje, ba ni da irinsu Gawuna. Wa'annan duk iyayen gidana ne, kuma saboda su ma nake shiga lamuran siyasa, saboda su nake yawan rubuce-rubuce na Turanci a jaridun Najeriya da online media da sauransu. To da Allah jama'a gane wannan abin da 'yan YouTube suke, suna cin abinci ne da sunan Ahalan. Ba zan zagi Ganduje ba, ba wa ɗan adam da ya isa ya sa in ɓata Ganduje ko in sa balantana ta kai ga zagi. An jona tsohon bidiyo da abin da yake faruwa a yanzu dan a ɓata mun suna, amma da hanyar da zaka bi ka ɓata mutum suna, da hanyar da zaka bi ka sa mutum a masifa, Allah yana bayan mai gaskiya. Ko a yanzu haka ina cikin ɗaya daga gidan ɗaya daga cikin guggan guggan capons ɗin jam'iyyar APC. Well, this is Sharif Aminu Ahlan. Go ahead, ku je ku ci abinci. Allah yana gani, there is nothing you can do, amma ba wanda ya sai raba da wannan mutane. Na gode. This is your guy Ahlan. Amma duk inda kuka ga ɗora wannan bidiyon, ƙaryar banza ce, abu ne na baya ake da ba a maida shi sabo dan a ɓata mun suna. Well, Ahlan is still Ahlan. Ahlan na Ganduje ne, Ahlan na Balaraba ne, Ahalan na Murtala Garo ne, ahalan na Zaura ne, ahalan na APC ne. Ba gudu ba ja da baya. No retreat, no surrender, no leave, no transfer. Go and do whatever you wanna do. It won't change anything. Na gode. This is Sharif Aminu Ahlan. Ina gaisuwa mutane na. Enjoy your day. Thank you very much.
A nan kuma wani mabocin dandalin TikTok ne mai suna Mubarak Unique Pikin ya zunguro sama da kara, inda a cikin barkwancin da ya saba ya taɓa gwamnan jihar Kano da mai ɗakinsa, wanda hakan ya sa kwatsam wata rana sun fita yawon shaƙatawa da abokiyarsa mabociyar TikTok Nafisa Ishaq. Jami'an tsaro suka yi ram da shi, kamar yadda ita abokiyar tasa ta faɗa a wani bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, masoyana, masoyan Mubarak Unifikin. Muna buƙatar addu'a ku sakamakon wani abu da ya faru da Mubarak a shekaran jiya. Mun fita cin abinci, Allah da ikon sa wai yayi wani videos wanda gwamna bai ji daɗin shi ba. So muka fita a bisa tsautsayi, kuma Allah ya sa aka kama shi.
Kar da ka damu, akwai mai kallo, Allah baya bacci.
So muna buƙatar addu'a ku dan Allah, 'yan uwa musulmi. A ƙarshe muna ba wa mai girma gwamna haƙuri akan wannan bidiyo da aka yi. Insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba.
Haza babun fi Ganduje.
Wannan babi ne da yake magana akan Ganduje.
Huwa Ganduje.
Wato Ganduje.
Alzauju Goggo.
Gwamna kuma muna neman taimako, muna neman alfarma da insha Allah wannan bidiyon ba za a ƙara yin makamancinsa ba. So kai kuma Mubarak, irin wannan abubuwan duk dai matakin nasara ne. Ƙalubalen rayuwa yana tare da nasarar rayuwa insha Allah. Allah ya fito mana da kai lafiya.
Lamarin da ya hanyar bakin 'yan TikTok ɗin yake yawo, ba wata kafa ta yaɗa labarai da tabbatar da kamun nashi. Sai dai kimanin tsawon kwanaki 4 kenan Mubarak ɗin bai wallafa komai a dandalinsa na TikTok ba, wanda hakan ke tabbatar da dawalakin. Sauran 'yan TikTok kuwa sai bidiyo suke suna bawa gwamnan haƙuri, yayin da wasu ke bayyana hotonsa na yin tsagiranci ga gwamnan. Duk da ba yau ya saba yi akan manyan 'yan fim da 'yan siyasa ba, sai dai wannan karan yayi ne a inda ba za a kawo masa da kai ba.
Kai Mubarak Unifikin, in banda basira ta ƙwace maka a wannan lokacin, kai ko kuɗi aka baka aka ce ka zagi gwamnatin garin ka, ka zaga. Duba da yanayi yanda muka keto wani yanayi na kishin kai da kai ake yi, kowa garin sa ya sani a wannan lokacin, zaka fito da baki ka zo ka zagi gwamnan garin ka. To ai gashi nan a halin da ka kasance, kana can a gidan ɗan kande tun ba a je ko ina ba, duk ka fita daga cikin hayyacinka ka yi wani abu. Ni wallahi ba zan gaji da faɗa ba, sai dai duk wanda zai ce mun mahaukaciya ko ban san me nake bai ci gaba da faɗa mun. Ba zai yiwu ba dan ka karɓo tallar wani ɗan siyasa ka zo kana zagin wani ɗan siyasa ko wani abu akan me? Mind your business. Ka je ka tallata wannan ɗin, ka je ka yabe shi ko wani abu, amma kar ka zagi wani. Amma ganganci, gwamna mai ci kuma gwamnan ka, ai kishi ne yanzu, kowa baka san me a ransa ba. Ka riƙe wannan abin sai an je gurin zaɓe ka fitar da shi. Amma ka zo social media, kai ko kunya baka ji ma aiwa gwamnan garin ka zagi. To ai ni ko bana ƙaunar gwamnan gari na, wallahi ba zan bada goyon baya aka zage shi ba, saboda in aka zage shi an ci zarafin gari na. To ayi haƙuri.
Fatanmu da burinmu, Your Excellency, shine kaga wannan roƙo namu da muke yi a game da kan case ɗinmu na Mubarak Unique Pikin. So muna fata Ubangiji Allah sa wannan saƙo ya isa inda kake. Ubangiji Allah sa ya isa inda kake. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Baba Ganduje, mu naka ne, mu a ƙarƙashinka muke, mu al'ummarka ne. Kai ne za ka iya haƙuri da mu, kai za mu yi wa laifi mu baka haƙuri ka haƙura. Saboda bayan kai shugaba ne a gare mu, kai mahaifi ne. So laifi da Mubarak Unique Pikin ya da shi da ɗan uwansa, muna mai roƙa mai alfarma, Baba Ganduje. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. A duba mana, a duba mana, Baba Ganduje.
Baba Ganduje, ka yi haƙuri, abinda Unique Pikin ya yi kwata-kwata bai kyauta ba. Yaro ne, bai san inda yake mai ciwo ba, da yana da hankali sosai ba zai yi wannan abun ba. So don Allah Baba Ganduje, ka yi haƙuri, duk da mun samu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta lafiya. Saboda ana cewa, me ake cewa, magana zanar bunu, in ta riga ta fito ta fita, bayan da za a yi sai haƙuri. Wannan abu mu kanmu wallahi ba mu san lokacin ma da wannan bawan Allah ya je ya fitar da wannan bidiyon ba.
Ba mu san da shi ba. Ni sai ni har yanzu sai da aka zo wannan taron ma sannan na tabbatar da takamaimai me yake faruwa. Ana ta maganar an kama Unipikin, an ce an ya zagi gwamnatin jihar Kano kaza kaza, ya haɗa da 'ya'yansa da ma duka dai ake ta magana. To ni dai na da na ji abin nan na tabbatar da cewa wannan bai yi daidai ba. To amma bayan da zami dole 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 za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu mu bawa mai girma gwamnan jihar Kano da iyalansa gaba ɗaya da matansa da duk wasu danginsa haƙuri akan wannan lamari, saboda mu kanmu ba mu goyi baya da abin da wannan bawan Allah ya yi ba. Ai bai kyautu ba. Uba uba ne, ko ka cire Dr. Umar Abdullahi Ganduje daga matsayin ma gwamna, matsayinsa na gwamna, ka bar shi a matsayinsa na dattijantaka, ka san uba ne na wasu, kuma sannan ko ba komai zaka daraja furfura faɗar annabi. To amma dai bai kyauta a fito ka zo ka yi irin wannan bidiyon ba. Mu ba ma goyon baya gaskiya ga wannan abu. Don haka ba mu da ƙarfi, ba mu da wannan bawan Allah nan, mahaifinsa yana ta faɗi tashi a kan lamarin nan, haka ake ta zuwa ana ta abu ɗaya, amma har yanzu an kasa cimma nasara. Don girman Allah, dan salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baba a yi haƙuri a janye kes ɗin nan. Ba mu da yanda za mu yi kes da gwamnati. Ai duk wanda ya ɗauko kes da gwamnati dama ai ya ɗauko kansa bala'i. Gwamnati ai uwar kowa ce.
Gwamnati ikon Allah, kowa ya ja da ke sai ya ci ƙasa. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara mutuncin gwaggo, Allah ya ƙara mu ƙara darajar ka mai girma gwamna. Allah ya ja zamanin ka mai girma gwamna. Kai kaɗai ne wani wanda ya zo Kano yake cin mutuncin manyan mu, ka taka mai mulki kan sa mai. Allah dai ƙara ma lafiya mai girma gwamna. Ba duk dan wahala ka sa shi a wahala mai girma gwamna. Allah ya ja zamanin ka, Allah ya ƙara lafiya mai girma gwamna. Tuba muke, neman alfarma muke, abuwa muke nema mai girma gwamna. A yafe mana mai girma gwamna. Abinda wannan yaron ya Mubarak bai kyauta ba mai girma gwamna, a yafe mai dan alfarmar Annabi Muhammad mai girma. Mu duk jahilan fadar ka ne gwamna, idan ba mu duk dakikan fadar ka ba ne. Allah ya tsina, Allah ya kara mutuncin ka, Allah ya ja zamanin ka. A yafe mai, yayi hauka, yayi gidadanci, kuma wallahi sai mun juya mai baya, amma a taimaka a yafe mai, a sake shi. Allah ya tsine wa TikTok, mun yi hauka, a yafe mai dan arzikin Annabi Muhammad mai girma gwamna. Tuba muke mai girma gwamna, Allah ya kara goggo lafiya. In za mu awa 100 muna molan nan a yafe mai, ba za mu gaji ba mai girma gwamna, dan arzikin Annabi Muhammad a yafe mai. Allah kai ku ne dattijan ƙasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha! Uwa da abokanai, mun san abin da Mubarak ya yi bai kamata ba, ya yi laifi kuma ba ma goyi bayansa. Ya yi laifi, babban laifi ma kuwa. Kai uba ne a wajenmu, kuma dole mu yi laifi, mu yi kuskure. Shi ne yanzu a matsayin wane ma ne? Saboda na san shi ma yanzu ya gane ya yi laifi, kuma na tabbatar a matsayin ya ɗauke bidiyo ɗin ne kamar comedy, kuma ka san mu comedian wani lokaci sai mu yi abun kamar abun dariya ne, amma ba mu san cewa mun yi laifi ba. On behalf of mu Arewa TikTokers, muna ba da haƙuri cewa da Allah a yi haƙuri. Yanzu kwana nawa ba mu gan shi ba, duk jikinmu ya yi sanyi. Wallahi jikinmu ya yi sanyi. Shi ne muke za mu kara ba da haƙuri da Allah a yi haƙuri, a yafe mishi. Ya yi laifi, babban laifi ma kuwa, wanda ko ni ma ba lallai na yafe mishi ba wallahi. Amma gaskiya a san da za a yafe mishi, kuma na san bai sake ba.
To, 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 to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Ganduje, dan girman Allah ka yi haƙuri. Hajiya Gogo, dan manzon Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri dan Allah, wannan yaron yayi kuskure, kuma ba mutumin da ba kuskure a rayuwar nan. Mun san cewa yayi kuskuren, kuskure yayi. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Iyalansa, ƴan uwansa, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah, su Sule Garo, su wannan gwamnan Gawuna, dan Allah a sa baki, dan manzon Allah Rarara a samu a bashi baki, a bashi abu, a bashi baki, dan Allah dan Annabi. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, albarkacin manzon Allah. Wannan matsatsayi ne, matsatsayi ba wata ranar shi. A yi haƙuri gogo, a yi haƙuri dan Allah ta mu yaɗa wannan abun, a yi mana sharing, a yi mana comment, dan Allah dan Annabi akan wannan abun, dan Allah da ya faru, dan Allah dan Annabi a taimaka, dan girman Allah a taimaka, a taya mu sharing, a taya mu sharing, a yi mana bidiyo da yawa, a ba Ganduje haƙuri, a ba gogo haƙuri, kuma a ba ƴaƴan Ganduje haƙuri, kuma a ba ƴan uwansa haƙuri, dan Allah dan Annabi, dan Allah taimaka mana dan girman Allah.